Amurka ta yi barazanar ficewa daga Hukumar Makamashi ta Duniya (IEA) idan har ta dage kan aiwatar da manufofin sauyin yanayi da ƙasar ba ta amince da su ba. Sakataren Makamashi na Amurka Chris Wright ya bayyana a ranar Talata cewa har yanzu gwamnatin Washington ba ta gamsu da sauye-sauyen da ake yi a cikin hukumar ba. Da yake jawabi a wani taron da aka gudanar a birnin Paris, ya ce Amurka ba ta goyon bayan duk wani tsari da zai tilasta rage fitar da hayaƙi ta hanyar manufofin da take ganin ba su dace da muradunta ba. Wright ya ƙara da cewa idan har IEA ta ci gaba da mayar da hankali kan manufofin sauyin yanayi fiye da batun tsaron makamashi da samar da wadataccen mai da gas, to Amurka za ta iya sake nazarin matsayinta a cikin ƙungiyar. Wannan ba shine karo na farko da Amurka ke nuna rashin jituwarta da hukumomin ƙasa da ƙasa kan batun sauyin yanayi ba. A wa'adin mulkinsa na farko, Shugaban ƙasa Donald Trump ya janye Amurka daga yarjejeniyar sauyin yanayi tare da dakatar da wasu tallafi da ake bayarwa kan shirin. Matakin na iya haifar da sabuwar muhawara a tsakanin manyan ƙasashe kan manufofin sauyin yanayi da kuma rawar da manyan ƙasashe ke takawa wajen tafiyar da harkokin makamashi a duniya.
Wasu bama-bamai biyu da suka tashi a Pakistan sun yi sanadiyyar mutuwar mutane 17, 14 daga cikinsu jami'an tsaro da kuma ƙananan yara. Rahotanni sun ce bayan tashin bama-baman, 'yan ta'addan sun kuma buɗe wuta kan mai uwa da wabi. Sun faru ne a lardin Khyber Pakhtunkhwa, ya kuma raunata mutane da dama, abin da ke zuwa daidai lokacin da rashin tsaro ke ƙaruwa a ƙasar, musamman a kudanci da kuma arewaci. A wannan watan kaɗai ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin kai hare-hare masu muni, ciki har da wanda aka kai wani masallacin 'yan Shi'a wanda ya kashe mutane 31 da kuma jikkata 169. Harin baya-bayan nan an kai shi ne kan shingen jami'an 'yan sanda, kamar yadda sanarwar rundunar sojin ƙasar ta sanar. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya rawaito cewa motar da 'yan ta'addan suka yi amfani da ita ta daki ginin wata makarantar koyar da karatun addini. Sai dai a wata sanarwar da sojojin ƙasar suka fitar, sun ce jami'an tsaro sun kashe 'yan ta'addar kafin sauransu su samu su tsere. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna cewa rayuwar baƙin haure, ciki har da ƙananan yara, na cikin haɗarin gaske sakamakon azabtarwa, bautarwa da suke fuskanta a Libya, wanda ya yi kira da a dakatar da shirin tsugunar da 'yan cirani da aka jibge a ƙasar har sai an tabbatar da 'yancin ɗan adam. Libya ta zama hanyar jigilar 'yan cirani da ke tserewa rikici da talauci zuwa Turai ta hanyar Bahar Rum tun bayan kifar da gwamnatin Muammar Gaddafi a shekarar 2011, bayan boren da ake zargin NATO ce ta haddasa. A cikin 'yan shekarun baya-bayan nan, Ƙungiyar Tarayyar Turai ta bayar da tallafi tare da horar da masu tsaron gaɓar tekun Libya, waɗanda aka ɗora wa alhakin ajiye 'yan ciranin da aka samu zuwa cibiyoyin da aka tanadar musu. Wani rahoton Ofishin Kare Haƙƙin Ɗan Adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce masu safarar mutane na kama 'yan cirani ko kuma sace su, waɗanda galibi suna da alaƙa da hukumomin Libya da ƙungiyoyin masu aikata laifuka a ƙasashen waje. Mai magana da yawun Ofishin Kare Haƙƙin Ɗan Adam na Majalisar Ɗinkin Duniya Tamim Al-Khatib ya yi wani taron manema labarai a Geneva, ya ce waɗannan baƙi dai ana raba su da iyalansu, sannan a mayar da su wuraren da aka keɓe ba tare da an bi ƙa'ida ba, wanda hakan ke nufin tsarewa ba bisa ƙa'ida ba. Hukumomin Libya a baya sun musanta duk wani cin zarafin da ake zargin suna tafkawa kan baƙin haure.
Majalisar Dokokin Najeriya ta sake komawa zaman gaggawa domin tattauna yiwuwar sauya ranar gudanar da zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027. Zaman, wanda aka kira a ranar Talata 17 ga Fabrairun shekarar 2026, ya haɗa da mambobin Majalisar Dattawa da ta Wakilai, inda ake duba yiwuwar canza ranar zaɓen daga 20 ga Fabrairun shekarar 2027 zuwa 13 ga watan Fabrairu na shekarar. Majalisar Wakilan dai ta ce matakin na daga cikin ƙoƙarin tabbatar da cewa jadawalin zaɓen bai yi karo da muhimman lokutan ibada ba, musamman watan Ramadana da kuma azumin Kiristoci, waɗanda ake sa ran za su faɗa kusa da lokacin da aka tsara gudanar da zaɓen. Wasu 'yan majalisar sun bayyana cewa sauya ranar na iya taimakawa wajen baiwa al'umma damar gudanar da haƙƙinsu na kaɗa ƙuri'a cikin kwanciyar hankali ba tare da tangarɗa daga ɓangaren addini ba. Sai dai har yanzu ba a cimma matsaya ta ƙarshe ba, domin ana sa ran za a ci gaba da tattaunawa kafin a yanke hukunci na ƙarshe kan batun. Masu sharhi kan harkokin siyasa na ganin cewa duk wani sauyi a jadawalin zaɓe na buƙatar bin tanade-tanaden kundin tsarin mulki da kuma dokokin zaɓe domin kaucewa ruɗani ko cece-kuce a tsakanin jam'iyyun siyasa da masu ruwa da tsaki. Ana sa ran majalisar za ta fitar da cikakken bayani a hukumance bayan kammala zaman nata. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i har yanzu yana hannun hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC a hedikwatar hukumar a Abuja bayan kwanaki ana gudanar da bincike kan zargin cin hanci da rashawa da ake masa. El-Rufa'i ya bayyana cewa ya amsa gayyatar da EFCC suka yi masa domin bayar da hujjoji kan tuhumar almundahana da ake zarginsa da shi, dangane da lokacin da ya yi yana mulkin jihar Kaduna daga shekarar 2015 zuwa 2023. An fara masa tambayoyi tun da safiyar ranar Litinin 16 ga Fabrairu, lokacin da ya iso ofishin EFCC domin ya amsa gayyata. Bayan sa'o'i ana masa tambayoyi kan batutuwan da ake zarginsa da su, har yanzu yana nan a hedikwatar hukumar domin ci gaba da bincike. Ana tuhumar El-Rufa'i ne da almundahana kan wasu ƙarin kuɗin da ake zargin sun ɓace yayin da yake kan mulki. Hakan nan kuma ana tuhumarsa da karya doka kan sarrafa wasu bayanan da suka shafi ayyukan gwamnati da aka gudanar. Hakan nan rundunar Department of State Services wato DSS ta shigar da ƙararsa a kotu, inda ake tuhumarsa da zargin bin diddigin wayar wasu jami'an tsaro. Hukumar EFCC da DSS dai sun sha alwashin gudanar da bincike cikin ƙa'ida domin tabbatar da gaskiya da adalci ga dukkan ɓangarorin. Masu lura da al'amuran siyasa na ganin cewa binciken zai zama wani muhimmin mataki wajen tabbatar da cewa doka ta bi kowa ba tare da nuna bambanci ba.